To akan makallau, ka fara gabatar mun da cikakken suna taƙaice da kuma sunan masallacinka da ke jihar Bauchi.
A'udhu billah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Imam Sa'id Alhatu Bawa, babban limamin masallacin Juma'a na masallacin da ke kan titin Murtala Muhammad, daura da rukunin gidajen ma'aikatan ruwa a nan cikin garin Bauchi, jihar Bauchi, Najeriya.
To akan makalla, kwanakin baya akwai tattaunawa da muka yi da kai wanda ka ba da shawari ma hukumomin Najeriya da gwamnati kan shigowan Amurka Najeriya ko sojojin Amurka Najeriya. Yanzu gashi aikin gama ya gama, da mu iya cewa dakarun sojojin Najeriya mutum 100 sun shigo jihar Bauchi, yanzu haka suna sansanin horar da jami'an sojoji da ke Durun, ma'ana Air Force Base, suna zaune a wajen domin ba da horo ma sojojin Najeriya ta yadda da a murkushe 'yan ta'adda da sauran waɗanda suke ci gaba da tada ƙayar baya a jihohi daban-daban na arewacin Najeriya. Kai ya kaji da ka samu labarin cewa sojojin Amurka sun duro jihar Bauchi har mutum 100?
Alhamdulillah, wannan kamar misali ƙarin tambaya ne akan tambayar da na taɓa amsawa a baya, jin labarin cewa sojojin Amerika za su shigo ƙasar nan da niyyar samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma daƙile hare-hare na 'yan ta'adda, musamman a faɗin, zan iya cewa, arewacin ƙasar nan, tunda abin ya fi faruwa a arewa ne. Kullum abin da muke jan hankalin gwamnatin ƙasarmu su sani, shigowar wayannan mutane ba suna shigowa haka kawai ba, su sun san haka. Don duk abin da ya shafi ilimi na abin da ya shafi tsaro na ƙasa da kuma ƙasa da ƙasa, kowace ƙasa tana ankare, saboda cikinta akwai masu ilimi, akwai masu hangen nesa. Kuma shigowan ba wai Najeriya ce aka fara shigowa ko za a shigo ba, an shigo a wasu ƙasashen. Shin hakan ya haifar da ɗa mai ido? Tambayar kenan da ya kamata mu yi wa gwamnatin ƙasarmu. In ta amsa mana wannan, sai mu ce to muna maraba da zuwansu. In kuma bata iya amsa wannan tambayan ba, har ga Allah mu kan ba ma maraba da zuwansu. Sojojin Amerika sun shiga Afghanistan, shin sun iya kawo ƙarshen tarzoma na 'yan ƙasan? Su amsa mana wannan. Sannan kuma sojojin Amerika na har ila yau sun shiga ƙasashe da yawa, kama daga irin su Iraki, har gobe yanzu tashin hankalin da tashin tashina bai ƙare ba. Wannan matsala ne wadda dukkanin gwamnatocin da aka yi tun daga lokacin da aka samu wannan damuwa sun san meye ya jawo shi. Masu kawo hare-haren nan da masu ɗiban mutanen nan an san su. Hasali ma sukan fito idon duniya su yi hira da ainihin 'yan jaridu, in ma ta murya ko ta hanyar hoto, bidiyo mai nuna mutum, suna faɗin kaɗan daga cikin damuwoyinsu. Ni ba ina ba da shawarin a yi sulhu da su ba ne. In gwamnatin ƙasar nan tana so ta ƙarar da wannan matsalar, za ta iya, ba abu ne da ya gagare ta ba. Sojojin da kansu suna kokawa, sai sun kori 'yan ta'addan nan sun kai su kan wani gaba, yana gab da su kurmushe su, sai a ce kar su ƙarasa wurin. Da haka abin zai zo ya baje, wayannan ɗin kuma su ci gaba da samun ƙarfi, kuma ba fasa abin da suke yi ba, sun ci gaba da yi. So kullum amsan a nan shine batun mu yi maraba da zuwansu ba za mu yi ba, sai in a aikace an ga shigowansu ya daƙile matsalolin baki ɗaya, to nan ne za a ce alasan barka. Amma wai dan yanzu sun shigo a ce wai an yi murna, a mu jira mu gani. Wala Allah, tunda sun gagara yi a wasu ƙasashen, in sun yi a Najeriya to alhamdulillah. In kuma a nan ɗin ma abin ya gagara, to dama a baya can mun gaya musu, duk inda suka shigan ba su iya kawo ƙarshen matsalolin ba. Saboda haka kuma mu sani, ina kira ga gwamnatin ƙasarmu, wayannan mutane fa ba za su taɓa maka abu saboda Allah ba, ba za su taɓa maka abu saboda Allah ba. Saboda haka gwamnati ta ƙara ainihin zurfin tunani, har da dai ta riga ta yi abin da ta yi niyya, to amma su sani fa ba dole ya haifar da ɗa mai ido ba. Wannan shine abin da muke maimaitawa, wannan kuma shine abin da muke gaya wa gwamnatinmu, don damuwarmu da gwamnatinmu ne. Mu ba ruwanmu da gwamnatin Amerika, in sun ga dama ma su tare a Najeriya gaba ɗaya. Amma tun da an yarda Najeriya ƙasa ce, tana da hukumomi, tana da jami'an tsaro na kowane irin ɓangare, to me yasa mu ba za mu tunkari matsalolinmu da kanmu ba? Kullum wasu mun je mun nemo gudunmawa, mun nemo tallafi.
Alhali da kansu American suke cewa za su yanke ba da tallafin da suke bayarwa game da yaƙi da ainihin matsalar rashin tsaro, saboda har yanzu ba a kawo matsalan ba. Kuma har ila yau daga cikin 'yan majalisun America suke cewa America sun kama sunayensu, su suke ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya nan. Ɗaya daga cikin 'yan majalisunsu ya fasa wannan kwan. To mutum ne yana kashe ka kuma ya ce wai yana baka gudunmawa. Ni ina ganin kama akwai rashin tunani mai zurfi, amma dai ya rage ga gwamnatin, ita Allah zai tambaya, musamman wanda suke jagoranci. In wannan abin da suke yi wa mutane suna yi ne da niyyar yaudara, Allah ya sani. In kuma manufansu shine su kawo ƙarshen matsalan, Allah ya sani. Mun bar su da Ubangiji.
Amma baka tunanin cin hanci da rashawa da ake zargi ya mamaye ɓangaren tsaro, sannan da waɗanda kuma ake ga sun mai da matsalan tsaron nan ya zamanta musu kamar wani ɓangare na samun miyagun kuɗaɗe, sakamakon haka ba sa son matsalan tsaron nan ya iya kawuwa a Najeriya? Sannan sojojin Amurka ba a musu shaidan cin hanci da rashawa ba. Baka tunanin watakila shigowar sojojin Amurka nan zai daɗa ƙara ƙaimi ma sojojin Najeriya wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da ya mamaye ɓangaren tsaro kamar yadda ake zargi, da kuma sauran gaggan ƙungiyoyi na ta'addanci irin su Boko Haram, ƙungiyar Lakurawa, ƙungiyar Mamuda, ƙungiyar Ansaru da sauran ƙungiyoyi? Ko da a jiya ƙungiyar Lakurawa ma sun kashe mutum 30 a jihar Kebbi da ke fama da matsalan tsaro. Kana ga waɗannan ba dalilai ba ne da za a iya gamsuwa da shi cewa watakila ba za su iya ƙara musu ƙaimin da za su iya fatattaka waɗannan 'yan bindiga ba?
Wannan tambayan ta yi kyau kuma ta yi ma'ana, amma amsanta yana cikin bayanan da na yi. In an shaidi ɓangaren tsaro a ƙasar nan da cin hanci da rashawa, to kuma an shaidi mutanen Amerika da ɗaukar nauyin ta'addanci. So sai ka zauna ka yi balancing abin.
A daidaita.
Yawwa, nan an shaidi jami'an tsaro, misali, in har akwai wannan shaidan Na Najeriya, cewa ɓangare ne da cin hanci da rashawa ya mamaye ɓangaren.
na Najeriya.
To amma kuma suwa suke ɗaukar nauyin ta'addanci? Su waye? Shine tambayar ai. American da kanta, ɗan American da kansa, ɗan majalisar American da kansa ya fasa ainihin wa'annan sunayen. Ga mai bincike ya je ya duba, ba abu ne da aka yi shi a ɓoye ba, duk duniya ta san wannan. Ga su waɗanda suke ɗaukar nauyin wannan Boko Haram ɗin. Wannan wasa da hankali ne kawai, kamar drama ne, wasan kwaikwayo ne kawai. Saboda haka in za mu dage mu tunkari matsalar mu da taimakon Allah, mu roƙe shi a kai, mu tunkari matsalar mu. In kuma kullum wai jira muke yi wai sai wata ƙasa ta zo wadda ƙasar nan duk duniya sun san cewa su suke ɗaukar nauyin wannan abu, ta ya za a yi mutum ka kawo shi? Misali, yanzu an sha samun jirage, kamar yadda akan samu labarin haka da rahotanni, lokaci guda suna sauke musu ainihin makamai da sunan cewa wai a'a, kuskure aka yi. Wannan ne suke so ainihin matsalan ya ƙare? Kuma da kake cewa misali sun shigo ƙasan, kana da tabbacin cewa 'yan ta'addan za su yaƙa ko kuma ƙara musu ƙarfi za su yi? Wa'annan duk tambayoyi ne da ya kamata hukumomin ƙasan nan su amsa. To saboda haka wai shigowansu in sun ƙarar da matsalar rashin tsaro, to lallai madalla da zuwansu kuma muna musu maraba. Amma idan abin ya ci gaba ko kuma bai ƙare ba, to ba ma madalla da zuwansu kuma ba ma musu maraba, don mun san wannan matsalan akwai ta inda ya fito, akwai masu ɗaukar nauyinsu. So in so ake a ƙare shi, waɗanda suke ba su tallafin da waɗanda suke ɗaukar nauyinsu a dakatar da su, a je kuma a janye makaman da ke hannunsu. Wala Allah in abu ya zo ƙarshe sai a ce to alhamdulillah. Amma a yanayin wannan tsarin, in an ce an samu jami'in tsaro a gwamnatance da laifin cin hanci da rashawa, a hukunta shi. Najeriya tana da kowane irin ƙwararre a kowane irin ɓangare. Da ake cewa cin hanci da rashawa ya mamaye ɓangaren tsaro, an taɓa zaƙulo wadda ake tuhumar su da cin hanci da rashawan? Kuma da aka zaƙulo su an hukunta su? Hasali ma sojojinmu wadda suke ƙoƙarin wucewa gaba su ga cewa matsalan ya ƙare, su ake kashewa. Kuma makaman da ke hannun sojojinmu ba daidai yake da makaman da yake hannun 'yan ta'addan nan ba. Ka gaya mun, ta ya za ka iya yin nasara a irin wannan yaƙi? Kai kana riƙe da sanda, wani yana riƙe da bindiga, kai kana riƙe da gora ko kuma wuka, wani yana riƙe da abin da ya fi wannan makamin naka. Ta ya za ka yi kai galaba a kan shi? So wannan drama ne, wannan wasan kwaikwayo ne, wannan wasa da hankalin mutane ne. Kuma duk inda suka shigo, to ba alkhairi suke shimfiɗawa ba, ba kuma alkhairi suke tabbatarwa al'umman ba, illa iyaka sake rikita al'umma. Saboda haka wannan ƙalubale ne ga hukumomin ƙasar Najeriya, dan da su nake yi.
A matsayina na ɗan ƙasa, ina da dama in yi magana akan abin da ya shafi ƙasata, matuƙar ban wuce iyaka ba ko na shiga hurumin da ba nawa ba. Amma matsalolinmu, mu za mu gyara matsalolinmu da kanmu, ba wani ne zai zo. Kuma wallahi wannan matsalan, kamar yadda jami'an tsaron namu suke faɗi, matsalan da bai fi ƙarfinsu ba ne. Muna iya tuna kaɗan daga cikin maganganun magabata. Allah ya ji kan General Sani Abacha.
Tsohon shugaban.
Ya taɓa faɗin wannan maganan, tsohon shugaban ƙasa, cewa idan rikici a ƙasa ya wuce awa 48, to gwamnati tana da interest ne.
Wato tana da buƙata.
Kwarai kuwa. A zamaninsa, lokacin da aka samu damuwoyi irin wannan, ai ya yi amfani da kakinsa na soja ya tsawatar da waɗanda suke tara tashin tashina, ya gaya musu cewa ga matakin da zai ɗauka a kansu. So ko dai su daina, ko kuma gaba ɗaya ya halaka su, a nemo wasu mutanen su zo su zauna akan dukiyoyinsu da garurukansu da gidajensu. Nan an yi furkusa zamanin shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, lokacin da aka gagara samun daidaito a Zaki Biam, an sami wa Yawa, jihar Benue sun kashe sojoji.
A jihar Benue.
Wani mataki ya ɗauka a lokacin? Ya kai ga matakin sauke gwamna akan kujeransa don a zauna lafiya.
Gwamnan Plateau Joshua Dariye.
Gwamnan Plateau Joshua Dariye. Duk wannan tarihi ya rubuta. To wani yunkuri ake yi a ƙasar nan yanzu? Duk gwamnan da ya ga ba zai iya shugabancin al'ummansa ba, ya bari mana. Amma ku daina yaudarar mutane, ku ce a'a, kun saya musu motoci, kun saya musu babura, kun saya musu makamai, an ba su kuɗaɗe. Wannan magana ne wanda yake kawai wasa da hankali ne. So duk gwamnan da a jihansa wannan abu ya ƙi ƙarewa, ya ce ba zai iya ba. In kuma shugaban ƙasa ya gagara samar da tsaro a ƙasansa, ya haƙura mana, ya haƙura mana. Wannan ya nuna gazawa na gwamnati, wannan ya nuna gazawa na shugabanci. To wannan shine abin da muke gaya wa al'umma. Ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya. Amma batun gayyato sojojin Amerika, idan za a hada da na Isra'ila da na Rasha, matuƙar wannan munafurcin ba a kawo ƙarshen shi ba, ba abin da zai zo ƙarshe.
To amma ya da a kawar da ɓata gari waɗanda suke ba da bayanan sirri ma 'yan bindiga, inda kuma ake ci gaba da kai farmaki ma waɗannan sojoji, su ya da da waɗannan fararen hula ne ka?
Wannan tambaya ta yi kyau. Yaya jami'an tsaro suke kama wanda ya ɓatanci akan shugaba kai tsaye? Wannan hanyar da suke bi wajen tatsan bayanai, duk wannan wayoyin na hannu da muke da shi, duk abin da kake tattaunawa, shi yasa babu sirri yanzu a duniya. Batun sirri yana da wahalan gaske in dai zaka yi ta'ammuli da wayannan social media. Akwai waya a hannunka, har zaka daga ka buga ka faɗi wani abu, ta wannan hanya ake tracing. An yi yunkurin juyin mulki kwanan nan, ta ina aka gane? Tara mutanen aka yi a cikin wani ɗaki, aka ce an ji kuna kuskus. Duk ta hanyoyin waya aka samu wayannan bayanan. So hanyar da za a bi a gane mutanen da suke ba da bayanan sirri wa wayannan 'yan ta'adda shine hanyar da gwamnati, in an ɓace ta ko an faɗi wani magana akan shugaba wanda bai masa daɗi ba, ta wannan hanyar suke bi su kamo mutum. Yanzu gani duk duniya tana kallo na cikin maganganun da nake yi. Inda zan faɗi maganan ɓatanci akan shugaban ƙasa ko akan gwamnan jiha ko akan wani babba a ƙasar nan, in Allah ya yarda ba zan bar masallacin nan ba face an zo an kama ni, kuma a tuhume ni, kuma a gurfanar da ni. To su wayannan mutanen aljanu ne suke gaya musu? Tambayan da ya kamata gwamnati ta amsa kenan. Aljanu ne suke ba da bayanan sirrin akan mutane suke gaya wa 'yan ta'adda? Wannan wayan ita ce Bello Turji yake magana da ita. Wannan wayan ita ce Muhammad Yusuf a lokacin da yake raye yake magana da ita. Duk wani bidiyon da za a yi da shi Shekau ya dinga amfani yana yin bidiyo yana nuna wa duniya cewa suna da ƙarfi kuma sai sun yaƙi gwamnatin ƙasa. Amma an je an kama su? Shine tambayar. Amma yau kana faɗin magana mara daɗi akan shugaban ƙasa, in Allah ya yarda ba za ka cikin minti kai cikin awanni kaɗan an kewaye ka da jami'an tsaro, an yi sama da kai. Wannan ba adalci ba ne. Abin da zai taimaki talakawa, ya taimaki ƙasa, ya taimaki al'umman ƙasa, ba shine a gabanku ba. Amma duk abin da zai taɓa kujeranku, ya taɓa mulkinku, ya taɓa jagorancinku, kuna mai da hankali a kai. Shugabancin da ya wuce kafin zuwan wannan shugabancin, akwai yaro ɗalibi ne a makaranta ya faɗi magana akan matar shugaban ƙasa.
A jihar Jigawa.
A jihar Jigawa. Lokaci guda aka zo aka neme shi aka rasa. To wayannan mutanen za su yi bidiyo na tsawon mintuna kaza, na tsawon awanni kaza, ana kallon su, su faɗi inda suke. Kai, Bello Turji ya taɓa cewa ko uban Burutai lokacin yana shugaban sojojin ƙasar nan bai isa ya kama shi ba.
Saboda ƙarfin da yake da shi.
To amma me aka masa?
Kai yanzu ka ce ko uban shugaban ƙasa ko uban gwamna mana, ka kama sunan shi ka ga abin da za a yi maka. Wannan abu yaudara ce. So gwamnati in za ta sauke wajibinta na alkawarin kare rayuka da dukiyoyin al'umma da mutuncinsu da jinanansu da addininsu, ya rage nasu, su Allah zai tambaya. In sun ga dama su yi watsi da wannan. Daɗinta shine kafin kowane mai mukami ya hau kujerar mukaminsa, ya rantse da abin da ya yi imani da shi. In musulmi ne, ka rantse da Alkur'ani. In kuma ba musulmi ba ne, ka rantse da abin da ka yi imani da shi. Ku sani kuma akwai ranar da za mu haɗu a gaban Allah. Ku daina yawo da hankalin al'umma, ku fito ku gaya wa al'umma gaskiya. Matsalar Najeriya matsalar Najeriya ce, ba matsalar Amerika ba ce. In kuma da hannun Amerika, ku tunkare ta, ba wai ta hanyar faɗa ba. A'a, mun gane ku kuke ɗaukar nauyin wannan abin, kamar yadda sun faɗa da bakin su. Amma a daina yaudarar mutane. Saboda haka muna murnan zuwan su in sun iya kawo ƙarshen matsalar da ake tsammani. Ba ma murnan zuwan su idan matsalan ya ci gaba ko kuma ba su iya kawo ƙarshensa ba.
To da yake sojojin Amurka nan suna Durin, sansanin sojoji da yake can, kuma akwai waɗanda suna wannan yanki hankalinsu kamar ya fara tashi. Akwai wani sako ko shawari da zaka bayar ma mutanen yankin Durin bisa waɗannan sojojin Amurka 100 da suka sauka da mashinansu da motoci da kwantononi na abinci da makamantansu?
Al'ummar mu dama mu kullum kusan ƙasar na abu da take aiki. Batun cewa wai ma haka, dama a cikin tashin hankalin muke, sai dai ka ce ya ƙaru. Amma batun cewa wai su kwantar da hankalinsu ko kar su kwantar, babu ɗan Najeriyan da hankalinsa a kwance yake. Saboda ƙasa ce wadda ba ta da alƙibla ta ɓangaren shugabanci. Kullum in wani ya tafi sai a ce gara shi da wadda ya zo. To me amfanin su tada hankalinsu? Abin da ya kamata ga mutumin da yake da hankali ya dage wajen bautawa Allah, don muna magana ne a mahanga ta addini. Ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka tsarkake zuciyanka da gabanka, ka bautata wa Ubangijinka. A koda yaushe mutuwa ya same ka, dama kana jira. Amma batun wai su daga hankali ko kar su daga hankali, wannan ganin daman su ne. Dama a cikin tashin hankalin ɗan Najeriya yake. Ba wanda zai ce maka a ƙasan nan, in ma ba wai a inda sojojin Amerika suke ba, a inda sojojin ƙasan kan suke ma kana cikin tashin hankali. To me maraban dan da faɗa?
To da yake yau ana 2 ga watan Ramadan, kuma a shekarun baya ka sha ba da shawari kan yadda in watan azumi ya kama ana ƙara farashin sukari da farashin shinkafa da sauran kayayyakin abinci da makamantansu. A wannan shekarar ma mun samu bayanan fa kamar an samu wasu mungayen 'yan kasuwa an zarge su kamar sun fara ƙara farashin kayayyakin almasarufi na kayayyakin da ake saya na yau da kullum. Zuwa yanzu kamar akwai wani ƙarin haske da zaka mana kan yadda farashin kayan abinci ya fara canjawa a cikin wannan watan Ramadan?
Kullum mun yadda idan buƙata shi yake kawo ƙaruwan farashi, in buƙata yayi yawa, bai kamata a ce duk kayayyakin abinci ne kuɗinsu yake ƙaruwa ba. Amma idan akwai tsananin buƙata ga wani ɓangare na kayan abinci, zai iya sa kuɗinsa ya ƙaru, don mu yi wa kanmu adalci.
Saboda buƙata.
Saboda buƙata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an kai ƙara wurinsa na cewa ya ƙayyade farashi. Annabi ya ce Allah shine mai ɗaga farashi, Allah shine mai saukewa. Ina so in gamu da Allah ba tare da haƙƙin ɗaya daga cikin ku a wuyana ba. Annabi bai ƙayyade ba. Saboda haka harkan saye da sayarwa a buɗe yake. Amma wanda za su sayi abu da niyan an san za a buƙace shi a Ramadana, in ya zo su tsawwala wa masu azumi, to waɗannan suna cikin tsinuwa. Annabi ya ce la yahtakiru illa khati'a. Ba wanda yake yin ihtikari, ma'ana holdings, abin da ya san za a buƙata a wata kaza sai ya tanada dan ya tsawwala wa al'umma. To mai yin haka mai laifi ne kuma mai zunubi ne a wurin Allah. Kuma daga cikin abubuwan da Allah zai jarabce shi da shi kafin mutuwa, zai kuturce. Saboda haka wata ne wanda yake ɗauke da alkhairai, wata ne da yake ɗauke da falala, wata ne da yake ɗauke da gafara ga zunubai, rahama daga wurin Ubangiji, yanci daga azaba. To kamata yayi ga wanda Allah ya hore wa hali a ce karya farashin suke, su zuba subsidy. Menene yake kawo tsadan? Shuga ne. To buhun suga nawa ake sai da shi? 80,000. Masu kuɗi sai su ce sun zuba wa sugan subsidy, a riƙa sai da shi naira 20,000.
A sa tallafi.
A sa tallafi. Menene yake tsada a Ramadana bayan suga? Wala Allah a ce kayayyakin su kunu da kayayyakin su wake da ɓangaren su manja, man gyada, saboda soye-soye da dafe-dafe, to sai a ce masu wadata su sanya tallafi a wannan. To in ka bibiya iya abin kenan. Sai kayayyakin marmari ga wanda Allah ya sa yake da halin da zai iya saya kenan, sai a ce an zuba musu subsidy, ma'ana tallafi na wannan tsawon wata guda ne. Amma banda wannan babu wani abu.
Shinkafar da ake ci a Ramadana shi ake ci a wajen Ramadana, farashin haka yake. Masara haka, dawa haka, gero haka, da sauran dukkanin wani abu da ake buƙata. Inda ake samun damuwoyin su ne a ce su koyi, su man gyada, su ɓangaren suga da ɓangaren kayan marmari. Wannan shine yake tsada Ga masu buƙata.
wajen masu buƙata.
To wanda ma bai da bukatan wayannan kayayyakin, in ka ga dama ka kai shi duk inda za ka kai shi, ba damuwarsa ba ne. Saboda haka muna kira ga wanda Allah ya hore wa hali, kama daga gwamnati, in har tana tausayin al'ummanta, abin da ya kamata yi kenan dan al'umma ta mata addu'a na alasan barka, ba ya zama lokacin ya zo su daidaita shi da sauran lokutan ba. Ganin alkhairan da ke cikin wannan wata ya ci a ce gwamnati ta zuba tallafi a wannan ɓangaren. Duk abin da aka san al'umma za su buƙata a watan, a sauwaƙa shi don su ji daɗin gabatar da ibada cikin kwanciyar hankali da kuma jin daɗi, ba a tsawwala shi ba. Ka yi ni da azumi kuma kana tunanin ya za ka yi ka ci abin da za ka sha ruwa, ko ya za ka yi ka tanadi abin da za ka sha ruwa. Wannan ba daidai ba ne. Shi ne kiran da muke ga al'umma.
To da yake kai babban malamin addinin Musulunci ne, me ake so musulmi ya yi a goman farko na watan Ramadan ne ka?
Yawaita tuba. Wata ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce farkonsa rahama ne, tsakiyarsa gafara ne, ƙarshensa kuma yanci daga azaba ne. Awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan niran. Wajibi ne ga dukkanin wanda Allah ya raya shi ya ga wannan wata mai alkhairi, wata wanda yake ɗauke da alkhairai mai tarin yawa, kama daga salloli na farilla da na filfili, ga wanda Allah ya hore wa dukiya, in yayi daidai da lokacin fidda zakkansa cikin wannan wata ya fidda, don ya sauwaƙa wa masu wanda suke cikin halin tsanani su ci gaba da ɗaukan ɗawainiyan kansu wajen yin ibada, musamman a cikin wannan wata. Manzo Allah ya ce yin sadaka a cikin watan Ramadana ba daidai yake da yin sadaka a watannin da ba na Ramadana ba. Kuma bayan nan manzo Allah ya sake kwadaita mana, man fatara sa'iman ala ta'amin aw sharabin min halalin salla alaihi almala'ika fi sa'ati Ramadana wa salla alaihi Jibrilu lailatul qadri. Wanda ya ba mai azumi abinci ko abin sha na halal, mala'ikun Allah za su nema masa gafara a yinin Ramadana, mala'ika Jibrilu zai nema masa gafara a daren Lailatul Qadri. Saboda haka mu daddage tun daga wannan goman farko mu ga cewa sallolin nan, kama daga na farilla da na filfili da ake yi na tarawihi, manzo Allah ya ce man qama hatta yansarifa al-imamu kutiba lahu qiyamu layla. Wanda ya tsaya a bayan liman aka yi sallan tarawihi da shi tun daga farko har ƙarshe, za a rubuta masa ladan tsayuwan dare cikakke. Saboda haka kuskure ne ga wanda suke yankewa in an yi raka'a huɗu ko an yi raka'a shida ko an yi raka'a 10, wala Allah ka bari tun lokacin fara sallan har a ƙare da kai. Yana ɗaya daga cikin abin da manzon Allah ya faɗaita, ba kuma a goman farko ba, haka abin yake a goman tsakiya, haka abin yake a goman ƙarshe. Zage dantse da kuma daddagewa, dan a nan ne ake dacewa da daren Lailatul Qadri, wadda Alkur'ani ya gaya mana riskan shi ya fi shekaru 80. Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin. In mutum ya dace yana ibada a wannan dare, Allah ya karɓa, za a ba shi lada na wanda ya shekara 80 yana bautawa Allah. Wata ne wanda yake samun sa arziki ne. Da yawa daga cikin 'yan uwa da makwabta da abokai wadda mun san su sun koma ga Allah, ba su iya zuwa, ma'ana rayuwarsu bai cimma wannan watan ba. To kai da Allah Ubangiji ya barka, ba dabaranka ba ne, ka ƙara ne akan abubuwan da kake yi na kyawawan ayyuka don ribantan watan. Kuma Annabi ya ce, kamar yadda ya zo, mala'ika Jibril yake cewa duk mutumin da ya riski Ramadana amma bai yi aikin da Allah ya masa rahama ba, Allah ya tsine masa. Manzon Allah ya ce amin. Yana da tashin hankali a ce wannan wata ya zo har ya fice mutum bai yi abin da Allah ta'ala ya masa afuwa ba. Wannan ba ƙaramin lalacewa ba ne. Saboda haka halartar majalisi na ilimi, wata ne na karatun Alkur'ani. Magabata akwai wanda yake sauke Alkur'ani a kwana uku uku, akwai wanda yake sauke Alkur'ani a kwana bakwai bakwai, akwai wanda in an zo goman ƙarshe kullum sai yayi saukan Alkur'ani. To yanzu ba ma ka zauna ka karanta ba, ka zauna ka saurara. Tafsiran nan gashi nan malamai sun buɗe. Akwai wanda ake yi bayan sallar asuba, bayan sallar azhar, bayan sallar la'asar, bayan sallar isha'i. Amma wani zai yi wahala cikin waɗannan lokutan kaga ya halarci tafsiri ƙwaya ɗaya, kuma ba zama yake karanta Alkur'anin ba. Bayan manzon Allah ya ce likulli harfin min alqur'ani hasana wal hasanatu bi ashri amsalha, la aqulu lakum alif lam mim harfun, walakin al alif harfun wal lam harfun wal mim harfun. Kowane harafi na Alkur'ani ana rubuta wa mutum kyakkyawan lada na aiki na gari, kuma kyakkyawan aiki na garin za a ninka masa zuwa 10.
Manzon Allah ya ce ba ina cewa alif lam mim harafi bane. Alifun harafi ne, mimun harafi ne, alifun harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne. Kenan in mutum ya iya karanta alif lam mim, ladansa 30. In mutum ya iya karanta bismillahir rahmanir rahim, ladansa 190. Saboda haka wata ne na dagewa, a rage bacci, a mai da hankali wajen bautan Allah, yawaita karatun Alkur'ani, yawaita istighfari, yawaita salatin Annabi, yawaita salloli bayan na farilla da na filfili. Abin da ya kamata ga musulmi kenan.
Imam Dalatu Saidu Dabbawa, muna godiya ƙwarai da gaske da ka bamu damar da muka tattauna da kai. Sai a shiri na gaba mu sake tuntuɓan ka kan wasu batutuwa na daban. A madadin mai kula da shirin, Umar Muhammad Gombe, da ke ofishinmu na Abuja, ni Hamza Aliyu da sauran jami'an da muka gudanar da wannan shiri a jihar Bauchi muke ce da ku a huta lafiya, sai mu haɗu da kai a wani jikon. Mun gode maka ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.